Kwarai kuwa, ba wai bayani zan kawai in zari ido in mazure ba, a sai da aya. In ba aya ba magana, magana ta zama ta banza ko ga banza ba ta kai ba. To ina ake karatu? Ranar Talata akwai karatu Ƙofa Dutsen Ma local government. To sai ina? Rana ita in Allah ya kai mu akwai karatu Yar Dauru Caranci local government. Sai ina? 14 rana ita in Allah ya kai mu Asabar ta biyu mai zuwa kenan muna garin Jibiya, Katsina State. Sai ina? To Allah shi taimake mu. To bismillah.
Ya ce malam ina da tambaya. Tambaya ta shine akan hadisi da salatan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ku huta lafiya.
Akan hadisi da kuma salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko shi salatin Annabi Allah ne ya ce a yi ma Annabi salati. Musuluncin ka bai cika sai kama Annabi salati, domin ya ce inna Allah wa mala'ikata.
Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi.
Haka yake.
Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Ku ɗauki mataki kan hasken nan. Allah ce inna Allah haƙiƙa Allah wa mala'ikatahu da mala'ikunsa yusalluna ala nabi suna wa Annabi salati. Sai Allah ce ya ayyuhallazina amanu ya ku masu imani sallu alaihi ku yi wa Annabi salati wa sallimu taslima ku amintar da Annabi. Don haka da Allah ya ce ku yi wa Annabi salati ɗin nan, duk yaren da kai na duniya Allah na ji. Idan ka yi da larabci ka ce Allahumma salli ala Muhammadi wa sallim, ka yi larabci. In ka ce Allah ya ƙara wa Annabi tsira da aminci ko tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi, ka yi da Hausa ya yi daidai. Duk yaren da kai daidai ne, in kai larabci ya yi, in kai Hausa ya yi, amma dole sai ka yi don Allah ne ya saka. Sai kuma magana hadisi, yana magana ko meye matsayin hadisi ne. Shi hadisi Allah ya saukar da mai kyau, duk wanda aka kawo bayan shi kuma mara kyau ne. Allahu nazzala ahsanal hadisi.
Allahu nazzala ahsanal hadisi.
Ya isa, kaji shi hadisi sabkar da shi ake, amma na Abu Huraira aka ce shi ya faɗi ba sabkarwa ba. Na Qatada shi ya faɗi, Turmuzi shi ya faɗi, Muwadda shi ya faɗi, Nasa'i shi ya faɗi, Ibn Majah shi ya faɗi, Baihaqi shi ya faɗi, Muslim shi ya faɗi, Bukhari shi ya faɗi. To shi kuma na gaskiya sabkar da shi ake. Allahu nazzala ahsanal hadisi. Allah shi ya sabkar da mafi kyawun hadisi. Mine ne? Kitaban Qur'ani ne. Kitaban Qur'ani ne mutashabihan kuma mai kama da juna. Ayat can ta gaskata wannan, waccan ta gaskata wannan. Saboda haka haka Alqur'ani yake, shine gaskiya, da shi ake sallah, da shi ake azumi. Yanzu in ka sa limami kace yi man sallah, kawai yana zowa sallah. Ai an ce bambancin musulunci da kafirci sallah. Yau in Kirista Ibo yayi sallah ya zama mi? Yau masallaci sai ya ba sallah ya zama mi? To a sa limami ya sallah da ya ce Allahu akbar, ya ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu, ya ruku'u, sallah ta yi. To abin da bai sallah fa najasa ne. Duk abin da bai sallah najasa ne. Da ka sa riga nace ka wannan riga ba ta sallah, najasa ce. Ha, to ya aka yi abin da bai sallah kuma a ce za a yi addini da shi? To sai wace tambaya kuma?
Tambaya ta biyu. Ya ce
Ana wani ya tambaya ya ce shin wai an ba shi aya? Ita ce wannan Allahu nazzala ahsanal hadisi. Ƙara mashi ayan tunda da yawa yake so fa bi ayi hadisin ba'da Allah.
Wa bi ayyi hadisin ba'da Allah wa ayatihi yu'minu.
Ƙara mai wata fa bi ayi hadisin ba'da
Wa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minu.
Ƙara man wani fazarni wa man yukazzib.
Fazarni wa man yukazzibu bi hadha al-hadis.
Sun isa ko a ƙaro biyar. To karanta man wata tambaya.
Ya ce assalamu alaikum malam. Ya ce malam kasan a nan ƙaramar hukumar Gwarzo muna tare da mabiyanku, to ya aka yi yadda Allah ya ce a yi zakka a ƙur'ani ba kwayi, kuma kun ce mu ne ba ma bin ƙur'ani? Wasalam.
Karanta man zakka, ya Allah ya ce a zakka wa wailul lil mushrik.
Wa wailul lil mushriki.
Waye mushriki?
Alladhina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun.
Kaji a Qur'ani mu a wurin Allah wanda bai zakkan ma kahuri ne. Wanda ya anshe ya kai zakka da wakafi ya ɓoye ya hana a ba talakawa shi ma kahirin ne. Wanda ya ƙwace hwatu ya ɓoye shi ma yana ciki.
Allah ya ce wa wailul lil mushrikin. Azaba ta tabbata ga mushrikai. Su waye mushrikai? Sai aka ce allazina la yutuna zakata, su ne wanda ba su ba da zakka. Wahum bil akhirati, su game da lahira kafiruna, kafirai ne, ba su yarda da lahira ba. To kada ka mance, idan ka ce ba a zakka, to za ka taɓo wani wuri, za mu shiga hadisai inda su hadisan suka ce babu zakkai ma tahiyya iri biyu ce. In ka kai ɗan salaf, to a salaf kwata-kwata babu zakka sai ga zinariya da azurfa. Duk nerorin Najeriya ba su da zakka. Duk abin da ka sani da dala da saifa da dochma, duk abin da ka sani na kuɗi bai da zakka. Sannan suka ce kuma abu huɗu ne ake ma zakka, daga dabino sai zabib sai inabi, su kaɗai ke da zakka. Gero da dawa da masara da shinkafa kaf suka ce bai da zakka a hadisi. In ma baka yadda ba, je ka diba littattafai yanzu nan a baka muhalli, kai je kaurin Bello ya ba ma yayi kasasuwa akan wannan ra'ayin. Je kaurin Bello ya ba da hadisi kuma ya kawo hujja ya ce ba su da zakkai. To sannan kuma malamanku ko na nan na sani sun ce maku abun rani bai da zakka, tumatari bai da zakka, suka ce alayyahu da duk abin da za a yi dai na rani bai da zakka, wai saboda ku kuka ba da ruwan da kanku, saboda haka ba sai kun ba da zakka ba. Na tabbata kun ji wannan bayanin tun kan in zo nan garin, ko ba ku taɓa ji ba sai wuri na tsakaninku da Allah. Aka ce ba a yi kayan lambu zakka, shi kuma Allah ya ce maku a'a, kaf ake, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم.
Allah ce ku ba da zakka ga duk abin da kuka nemo da kanku, kuka kashe, kuka nemo kuɗi ku ba da. To banda kuɗi.
ومما أخرجنا لكم من الأرض.
Da duk abin da muka hiddo maku su daga ƙasa, ko me ya hito daga ƙasa sai ka ba da zakkatai. Da abin da ka nemo da kanka, dabbobi ko mine ne, sai ka ba da zakka, in ji Qur'ani. Saboda haka ba mu muka ce babu zakka ba, ku ne. Amma mu a wurin mu komi yana da zakka. In yau kai kasuwanci ka nemo ₦1000, ciki Allah na bin ka bashi buntuli 10 ko 20 ka ba wani. Kuma ƴan uwa mutanen garin Kutama, musuluncin mutum bai cika sai ya zanna da mutanen unguwar shi lahiya, ya zanna da makwabta lahiya, ya zanna da al'ummar gari lafiya. Ba yadda za a yi musuluncin ka ya cika sai ka zanna da al'ummar gari lahiya. In ba ka zanna da mutanen garin ku lafiya ba, ya nuna musuluncin ka ba na ƙwarai ba ne. Musulunci ya cika dindi sai an same ka baka cin amana, baka saba alkawari, ba abin ka bashi ka hana wani kuɗin shi. Duk wanda aka samu zai ciyo bashi ya ƙibiya, wallahi azimi bai cikin tsarin musulunci na ƙwarai. Ah, bismillah. Na'am. Allahu akbar, kayi tambaya mai ma'ana, Allah ya saka maka da alkhairi. Sai Allah ya ce wa ma ataitum min riba.
وما آتيتم من ربا لتربوا في أموال الناس فلا يربو عند الله.
Bayan wannan.
وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Ka ji Qur'ani. Allah ya ce wa ma ataitum min riban liturbu fi amwalin nasi. Duk abin da kuka ba da na riba don ku nemo wata ƙaruwa ga dukiyan mutane, fala yarbu inda Allah, to babu ƙaruwa a wurin Allah in dai ka ba da riba. To wa ma ataitum min zakatin, duk abin da kuka ba da na zakkawa, ko mine ne, tunda aka ce wa ma lita akidil qilla, ko mine ne kuka ba da min zakatin na zakka, turiduna wajha Allah, kuna neman yarda Allah. Sai Allah ce fa ulaika mudhifuna, wannan shine za a lullunka maku. To zakka ta fara daga kwara ɗaya ne talintal, sai ka noma dawa sai ka samu kwara ɗaya ta dawa, sai ce masalul lazina yunfiqu.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Dole. Daga ƙwaya ɗaya Allah ya ɗauko lissafin. Kuma ina so ku gane zakka akawun ne aka buɗe na lahira. Kamar mutum ne ku tai Legas da kai da shi, kai duk in abun da ka samu sai ka kai ma 'yan ba Hausa.
Akwatawa, an gane? Shi kuma wannan duk abin da ya samu sai ya raba biyu, sai ya aiko gida a sa mai akawun ɗin shi. Yana nan yana aikowa sai da kuka shekara 5 Legas. Kai baka taɓa aikowa ba, shi kuma duk abin da ya samu sai ya raba sai ya aiko. Ka tsayar da naka an ran nan sai ta kama kawai Yarbawa suka ce ko ban mu garin mu. Da katako da kyalkasha ka shigo Alaba, tirela ta zo ta kwaso ku. Kuka iso nan, kwat ɗinka na can da bargonka, karuwarka bata san inda kake ba, kai baka san inda take ba. Sai aka kwaso ku da kai da shi kawai aka zo aka yada ku ba tsari, ko aka yada ku Caranci, ko aka yi burki da ku nan daidai mizinar da yi aka aje ku kan kwana. Eh, kowa ya wajen garinsu. Sai kuka iso nan da kai da shi, dan Allah da kai da ka aiko, da shi da bai aiko komi ba, waye ɗan gata in an dawo gida? To yanzu akawun ne aka buɗe lahira, wannan in ya samu sai ya aika, wannan in ya samu sai ya aika, kai kuma sai malamai suka ce naka bai isa ba. Sai ka tara in dame ne sai ya kai 30 ka ba da ɗaya, in awaki ne sai sun kai 40, in kuɗi ne sai sun kai 100,000, kuma 100,000 ma sai ta shekara. To kun yi da Allah za ka shekara? Kuma Allah zai iya baka 100,000 ta ƙi shekara, kai ka shekaran ita 100,000 ba ta shekara ba. Kuma wani har ya mutu ya zo duniya ya yi aure ya yi ‘ya'ya, amma bai riƙe 100,000 dunkulalla tashi har ya je ga Allah. Ya ce ga nan, shi mai tambaya ya ce gaya. Allah ya kawo ta, Allah ya kawo linkin ba linkinta. In Allah ya yarda malam, da ƙarfin Allah wallahi azimi sai ka kama abin da ya fi 100,000 in Allah ya yarda. Daraja wannan alƙur'anin da muka karanta wallahi sai ka kama abin da ya fi ta in Allah ya so. Da ƙarfin mulkin Allah, duk wanda ya halarci wurin nan wallahi azimi da ƙarfin mulkin Allah sai Allah ya ƙara mashi buɗi. Ƙur'ani muka karanta, kowa muna fata Allah ya ƙara mashi buɗi hanyar da yake bi yana samu. Allah ya ƙara muku zaman lafiya a garin nan. Allah ya sa ku wuce haka. Allah ya kumburo muku arziki gabar da yamma, kudu da arewa, kowa hanyar da yake bi yana samu. Muna masa addu'a Allah ƙara buɗa masa ita. Allah ya ƙara muku zaman lafiya, ya ƙara muku jituwa ya ka junanku. To na? To abubuwan kaɗan cikin amsa da na ba da, ai akwai ayoyi da na kawo. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi. Sai aka ce misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah cikin hanyar Allah, sai aka ce kama sali habbatin, kama ƙwaya ɗaya ce. Ambatar sab'a sanabila, ƙwaya ɗaya ce ka zo ka shifka ta, kaga misalin Allah ya fara shi da ƙwaya ɗaya ne, dan kaka ce naka bai isa zakka ba. To ƙwaya ɗayan nan sai ta hito fi kulli sumbulatin, ita ƙwaya ɗayan nan me ta zama? Sab'a sanabila, sai ta yi zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin, kowace zangarniya mi'atu habbatin, sai ta yi ƙwaya 100. In an haɗa ƙwaya nawa kenan? Ƙwaya 700. Sai Allah ce to ba iya nan ba ne, wallahu yudha'ifu liman sha. Allah yana lullunka fiye da haka ma ga wanda ya so. Bismillah, tambayar ka to. Na'am. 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 Na fahimce ka sosai cikin tambayar ka. Ya ce mutum ne ake bin shi bashi, bai biya bashin da ake bin shi ba. Shin ya halatta kuma in ya ga wani da baya da shi ya taimake shi duk da cewa ana bin shi bashi? Wannan shine tambayar da kai ko? Ko ba haka yake nufi ba? To ya halatta, bashi iri biyu ne, akwai baki akwai hori. Horin bashi shine na 'yan kasuwa na yau da kullum. Ka an so kayan miliyan 5 misali, ka ba da miliyan 3 ko 4, daga baya kuma ka sake kai waɗannan kuɗin a ƙara baka wasu kaya. Bashi na yau da kullum kenan na kasuwa. Duk wannan bai hana duk taimako da za ka yi, don cikin shi ake rayuwa, wanda bai cikin shi ma bai ji daɗi ba. Wani kamfani ke bin shi bashi, wani gwamnati ɗungurum take bin shi bashi, wani banki ke bin shi bashi, haka harkokin ake tafiyar da su. Za ka iya ganin mutum tirela 100 kaza 100, amma za a je a lissafa abin da banki ke bin shi sai kai mamaki. Yawwa, to ba zai hana duk taimako ka zo ka yi shi ba. To akwai bakin bashi, shi kuma wanda ba kayan kasuwa ba ne. Haka kawai mutum zai ce ka bashi bashi ya aurar da ɗiye shi, ya sai gado ya kai ma ango, ango ya kwanta. Kai kuma baka ga wani gurbi na alamar da za a baka ba. Kuɗin da za a ansa a kashe su ba su nemo ko naira, kawai kashe su akai.
Kuma baka ga wani gurbin alamar yadda za a yi a biya ba. To irin wannan kai da kake kukkullawa da ƙyale kwate kwata kai arziki, yi ƙoƙari ka samu ka biya bashin nan. Ko da kaɗan kaɗan ne kai ƙoƙari ka biya shi. To bai hana kuma kuturu ko makaho ko wani da bai da shi ɗan kyautar da bata wuce wuri ba, 500, naira 1000, naira 10, 50, wannan kuma bai hana ka yi shi ba. Fannin shi daban. Amma kakkai wata doguwar hidima ga dole kuma a kanka. Ba ruwan Allah da wannan bashi ake bin ka. Sannan kuma Allah yana jawo hankalin waɗanda su suke bin bashi ɗin. Wa in kana zo usratin fa nazratun ila maisara. In an fuskanci mutum ba iya shege ba ne, kuncin ne na gaske, a dan saurara mashi har Allah ya hore mashi. Wanda aka gane iya shege ne kuma a matsa mai lamba ya biya kuɗin mutane. Dan akwai wanda zaka ga ana bin shi bashi, amma kuma zaka ga yana ta hidindimu na yau da kullum, wanda wannan hidimai ta kai ya biya abin da ake bin shi. A matsa mai lamba ya ba mutane haƙƙinsu. Na'am, to akar makallahu sai wace tambaya?
Tambaya wannan ta.
Me wannan tambayar da ya aka bashi amsa ta ƙarshe dan mu ji ko ba a kawo aya ba. To bismillah.
Ya ce, malam, yasa ba kwa karatu a Gwarzo, kuma ba kwa da makaranta a Gwarzo, kuma me yasa ba ku da, wato me yasa ba ku da makaranta a Gwarzo?
Wannan kuma ba gaskiya ba ne. Na farko ga wannan malamin Gwarzo yake, yana da makaranta, yana da komi, malami ne Gwarzo yake. Saboda haka wannan kuma ga kuma malam Zalade ne Gwarzo yake. Yanzu Gwarzo ba mu zo wurin nan ba sai da muka biya ta makarantar Gwarzo, muka ci nama, muka sha ruwa, muka miƙe ƙafafuwa kan sabuwar tabarma. Ba a taɓa shin hida ta ba sai yau. Sannan muka iso nan. Kuma wannan ka gane bai daga cikin tambaya addini, duk da an baka amsa shi. Ka gane tambaya abin da za a tambaye ka lahira muke. Yanzu ba za ka tambaye raka'a ba ko ruku'u, yanzu an ce ma ba hadisi ba fiqihu, duk ka ki tambaya kansu sai Gwarzo. Ai ya kamata ka zo ka ce Buharin nan ga inda suka haɗu da annabi. Ni abu akwai mamaki a ciki. Wannan ba tambaya ba ce. Magana addini ake, abin da baka fahimta na addini ba da kuka ce kaza ina ayashi shine magana. Ina so ku gane inda ciwon yake. Mutum ne da hawan jini sai ka zo kana bashi maganin ulsa. Ai kaga ciwukan ba su yi wuri ɗaya ba, an sha bamban. Saboda haka mu ba wannan muke magana ba, muna magana kan abu na addini. An ce ba hadisi ba fiqh sai Qur'ani. To in akwai abin da baka gane ba sai ka ce a'a akwai, ga hujja ga hujja. Ta bismillah, sai wace tambaya?
Sai wannan tambaya.
Na.
Ya ce, shin malam, shin hadisin da kuke magana a kan shi, wai
Ga shugabanmu na Kano State baki ɗaya. Sanda za a Sheikh Malam Idris Rijiyar Zaki, Kano State. Sanda za, sanda za, sanda za. Ta, mene ne tambayar da kace?
Tambaya ga ta nan ina karanta.
Na.
Ya ce, shin hadisin da kake magana a kan shi, wai shin hadisin faɗar annabi ce ko kuwa faɗar wani ce wanda ba annabi ba?
Na. To duk da cewa mun ba da amsa cikin karatu, kayi tambaya mai kyau, ƙarshen ta ka rubuto tun kahin mu ba da amsai. Don haka shi hadisi da muke magana kan shi, Alƙur'ani shine hadisin Allah. Don Allah ne ya kira shi hadisi, ya ce fala'allaka bakhi'un nafsaka.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Mu saurari maganan nan da kyau. Annabi yayi wa'azi, ya karanta wannan hadisin na Allah Qur'ani, yayi wa'azi, ya ga mutane sun ki ganewa, sai ya kamar ya kule ya mutu saboda jin haushi. Sai Allah ya ba annabi haƙuri, ya ce fala allaka baqi'un nafsaka, mai yiwa zaka kashe kanka ne ala asarihim, akan gurbin waɗannan mutane, in lam yu'minu bi hadha hadisi, dan ba su yi imani da wannan hadisi ba, asafan saboda bakin ciki. Ka kwantar da hankalinka, ita wa'azi. Kaga hazal hadisi, wannan Qur'ani aka ce. Saboda haka Qur'ani shine hadisi, hadisi shine Qur'ani. Amma Buhari da Muslim da Ibn Majah da Tanqihul Qawla kab waɗannan hadisan Annabi bai nan aka yi su, kowanne an rubuta tarihi jikinsa. Je ka diba Muwaɗɗa Malik dan Allah tun a bangon shi suka ce sadda aka rubuta shi, don shine hadisin harko. Aka ce an rubuta shi ne bayan annabi ya mutu da shekara 250, yana nan rubuce, ka kawo Muwaɗɗa in gwada ma. To annabi ya rasu da shekara 250, sai ka zo ka ce an ruwaito daga wani shi, kuma dama wajen ruwaito wai sai suka ce wannan abu ba annabi ya rubuta shi ba, ba sahabbai ba, bayan ya mutu da shekara 250 ne aka riƙa bi ƙauyuka ana cewa abinci ko magana shi. Shi yasa cikin hadisin sai a ce wannan na ƙarya ne, wannan na gaskiya ne. Kamar yanzu ne ba rubutu, ba tarihi, ba komi, haka kawai ba alama komi, sai ka je kana neman magana Shehu Dan Fodiyo yanzu ba ta hanyar littafi ba, haka kawai ka sabka nan Kutama, ka je Sokoto, ka je Wurno, kana neman wanda ya ji magana Shehu Usmanu. To shi kuma bai yi shekara 250 din ba, jihadin shi ma shekara 200 ne da yan kai kaɗan. Saboda haka magana da muke shine waɗannan hadisan littattafan nan kaf annabi bai san su ba, bai san an yi su ba. Alƙur'ani shi aka bashi kuma shi ya karanta. Kuma muna shirye da mu tattauna da kowa akan wannan. Kuma muƙabalolin ma ga sunan a cikin, in kana so a tura maka. Ko Asabar ɗin nan yau sati guda mun yi muƙabala, tana nan ana tura ta. Kuma shirye muke da muƙabala, mu a natsa ake yin ta, ba tashin hankali, ba hayaniya, ko kabara mai ƙarfi babu. Magana ɗaya bayan ɗaya, ka kawo hujjojinka a natse. Mabiyanmu masu biyayya ne, ko kabbara mai ƙarfi mun hana su, a natse ake yi. Ranar ilimi sai ta yi maka amfani. To, Allah gafarta malam, sai wacce tambaya? Tambayoyi sun ƙare? Wa alaika salam. To bismillah, akarmaka Allah, bismillah shigo. Na'am. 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 Shi ne ya yi cikin wanda ya auren ko wani aka aura da baya? Shi ne ya yi auren ko? To ina so ku gane tambaye don a ba da amsa. Tambayar da ya shi ne, mutum ne ke neman mace sai ya biya sadaki kafin ɗaura aure sai ya yi mata ciki. Bayan an yi aure ba daɗewa sai ta haihu. Sai wasu suke cewa yana da gado, wasu suka ce bai da gado. To a saurare mu da kyau, ɗan kenan. Ku saurare mu da kyau. Na farko, wasu malamai sukan ba da fatawa wai kan in mutum ya biya sadaki ko da ba a ɗaura aure ba, wai shi kenan wannan mata ta zama tashi. Wannan magana ƙarya ce. Sadaki, ba da sadaki ba shi ya nuna aure ba. Don ya gaya maka a wani wuri ya ce, la junaha alaikum in tallaqatum nisa.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة.
To lura da wannan aya, ina so mu kawo hankalin mu wurin ayan nan. Allah ya nuna nan ana iya auren macen akan sharaɗi ma na bashi ba tare da an ba da sadaki ba, ga wanda ake zaton wani abu nashi wanda zai zo bai zo ba. Misali, mutum za a ɗaura mai aure, an san shiga gona shiga komi nashi, kaka ba ta yi ba, aka ce to a ɗaura aure in Allah kai mu kaka a yi hidimar da ake, ko dabbobin shi suna daji, ko wani alama dai da aka gani, to ana iya cewa to a ɗaura, ba zero over zero ba. Sai Allah ya ce la junaha alaikum, babu laifi akan ku, in tallaqatum nisa, in kuka sake matanku, ma lam tamassuhunna, wanda ba ku riga ma kuka shafe su ba, aw tafridu lahunna faridatan, ko kuma ba ku ma riga kun ba su sadaki ba. To kaga ana magana saki kahin a ba da sadaki. Ya aka yi auren ya ɗauru ba a ba da sadaki ba kuma aure ya ɗauru? Ashe wannan yarjejeniyan ta badawa da ɗaura aure shine auren, ba wai sadakin kawai shine auren ba. An gane? Zaman nan na handin oba cewa na baka na ansa, to alhamdulillah ai addu'a. To wannan shine ba da auren, ba wai sadaki ba. Don izinin nan shine magana, dan an ce fankihuhunna bi
فانكحوهن بإذن أهلهن.
Tsaya nan. Izinin shine magana. Fankihuhunna, ku aure su mi bi izini ahlihinna, da izinin uwayensu, sai sun ba da dama na baka, sannan har wani abu ya shiga tsakaninku.
Izinin nan shine kundin abun, dan da abun da ake wajen zina da wanda ake wajen aure abun iri ɗaya ne, bambancin izini ne. Ko akwai bambanci ne malam? Da an samu wani tsoho ya ce ya ba da izini, kawai in aka ganta gida ma sai a tambaya me kika zo yi? Dalilin izini. Eh, shikenan, da an ba da izini ta kare. Gafarta malam, na farko wannan ɗa yana da gado, ba wai bai da gado ba, tun da shi ya haife shi. Abinda Allah ya ce, uba dama ana shakka shi, uwa ita ce ba a taɓa shakkarta ba. Dan ba za ka taɓa cewa innan mu da na ji an ce ita ta haifan babu. Amma shi uba dama akan samu ruɗani irin wannan, da har ya yadda da ita ta yadda da shi, dama Allah ce alkhabisatu
الخبيثات للخبيثين.
Aka ce to ɗan iska kamata ya ta aure ɗan iska.
والخبيثون للخبيثات.
Taron ‘yan iska su ma su tsaya ga ‘yan iska.
والطيبات للطيبين.
Haka na kirki ya aure ta kirki.
والطيبون للطيبات.
Mazaje na kirki su ma su aure mata na kirki. Saboda haka tunda har ya yadda, to shi ɗin ba na kirki ba ne, ita ma tunda ta yadda to ba ta kirki bace. Tunda suka game to matar shi ce mijinta ne, in suka tuba kuma Allah zai yafe masu. Da sun tuba Allah zai yafe masu. Don haka su tuba, amma ɗa nashi ne, gado akwai shi. Ai wurin mutane ne tuba su ba za, mutane ba za su ansa ba har abada. In dai mutum ne to bai yahe ma. Ba ka tashi mamaki he ka hito ciyaman neman ciyaman. Wallahi. To yaya kuna kilga mana daga lokacin da muka fara ansa tambaya lokaci, don mun ce awa ɗaya za mu na tambaya da muƙabala. Na'am. Wa alaikum salam. To bari mu ansa wannan ta takardai, kai ma sai kai taka ta baki. Bismillah malam.
Wannan mai tambaya ce, malam ina da tambaya.
Na'am.
Manzon Allah ya ce idan an kwanta da iyali a yi wanka.
Haka.
To kuma kuna cewa idan mutum ya kwanta da iyalinsa to ya yi wanka. Saɓanin amma kun yawa, wannan magana manzon Allah ɗin kenan.
Na'am.
Ya ce kuma to saɓanin amma kun ce ba a yin aiki da hadisi.
Na'am.
To a ƙur'ani yaya ake yi?
Yanda ake wankan, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Ka ji wanka cikin Qur'ani. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la taqrabu salata, kakku kusanci sallah wa antum sukara, alhali kuna cikin maye ba ku san abin da kuke faɗi ba, hatta ta'lamu ma taquluna, sai kun san abin da kuke faɗi. Wala junuban, haka kakku kusanci sallah kuna da janaba, illa abiri sabilin, sai dai in mutum gittawa zai ya wuce ta cikin masallacin, ba za ku yi sallah da janaban nan ba hatta tagtasilu, sai in kun yi wanka. Ko baka san tagtasilu ba, ai a qawaidi kaji an ce algusulu, in baka gane wannan ba, tunda baka gane na Qur'ani. Eh, ga babul gusuli, wal gusulu min al janabati wat tayammum, ko da ke ba su da wakafi shi wat tayammumi. Wakafi sai Qur'ani, kuri sai Qur'ani, kumsa sai Qur'ani, aya sai Qur'ani. To yaya? Eh, ina da tambaya. Qur'ani sura 114. Don Allah akwai wanda ya san adadin hadisi a cire ma na ƙarye na gaskiye ƙwara nawa ne? Duk duniya ba wannan amsai. To wani irin abu ne bai da iyaka kuma he da shi zaka je aljanna? Wani littafi aka aiko ma musulmi ya kawo, aka aiko ma Annabi Muhammad ya kawo ma musulmi? Alqur'ani. To ina son littattafan da aka ce na addini ne, kan qawaidi, kan Akhdari, kan Ishmawi, kan Izziya, kan Risala, kam littattafai ina so wani ya daga yatsa ya ce man su kaza ne. To wani irin abu ne bai da iyaka sai da shi kuma zaka je aljanna? In ka ce man kaza ne yanzu, yanzu wani na can ya gama nashi yau zai ba da inji ya buga mai. Kuma kai kama ka gama komi yanzu kila sauran minti 5 ka mutu, shi kuma ya aiko nashi washe gari. Kuma ya ce duk wanda bai san shi ba dan wuta ne. Kuma sadda ya aiko shi sauran minti 5 ka mutu, kan ya iso wurin ka har ya mutu, aka mutu.
Ƙarya ka ta ƙare. Ta gafata malam, bismillah mai tambaya. Yana tambaya to malam ya sallah take a cikin Alƙur'ani? Allah ya gaya mana, ya ce wa aqimus salata wa
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Ya ƙara mana ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ya ƙara mana ɗauko tun daga alwala, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا.
Madalla. Ka ji magana Allah. Sallah ta faro ne tun daga tsarki, wa in kuntum junuban ɗin nan shine asalin sallah, faɗaharu. Idan akwai datti sai kun yi tsarki, ba haya ko amfani da iyali kai tsarki. Sannan sai ka zo magana alwala, faksilu wujuhakum, ku wanke huskokinku, wa aydiyakum ilal marafiqi, ku wanke hannuwanku zuwa nan. Me ake ce mashi da Hausa ne? Nan gwiwa hannu. Wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, wa arjulakum ilal ka'abain, ku wanke ƙafafuwanku zuwa idon ƙafa. Wani zai iya cewa to an ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, ku shafi kai sannan da ƙafa. Wani zai ce to ai ƙafan ma shafa ne, rashin sanin Qur'ani. Wamsahu bi, mine ne bi ɗin nan? Ba'ul jarri, harfu jarrin, bi ru'usikum. To da an ce wa arjulikum sai ya zama wawun ɗin nan wawul adafi ne, amma sai aka ce wa arjula, saboda haka wazanin su ɗaya da fagsilu wujuha, amma shi fataha, saboda haka ba wawul adafi ba ne, adafi ne akan wujuha. Ma'ana shi fagsilu wujuhakum wa aydiyakum wa mi kuma wa arjulakum. Dan haka ya tafi wawul adafi, za a wanke waɗannan ne. Sannan wamsahu bi ru'usi, sai a shafi kai, shi kai shafa shi ake yi. Wannan kuma wani fanni na hau sai in ka san shi mu zauna kan shi. Alwala ta kare, sai a zo kan magana sallah. Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhilli. Yace mi? Wa kabbirhu takbira. Akwai kabara harama tun farko, ita ce buɗe sallah. Inna salata tanha.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Gaba.
ولذكر الله أكبر.
Kaji Allahu akbar. Daga nan ka shiga sallah. Kowace sallah tana da ka'idoji, a zahar ce, la'asar, magariba, isha'i, kowace tana da ka'idojinsa. Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam ya tadda an gina Ka'aba tun kahin ya zo duniya, ya tadda Annabi Ibrahim ya tadda shi gine an gina Ka'aba. Dama kahin kowane ɗan adam ya taka ƙasa, farkon ɗakin ibada Allah ce inna awwala baitin.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Farkon ɗaki shine Ka'aba, shi aka fara ajewa mutane su yi ibada. To kafin Annabi Muhammad ya zo, Annabi Ibrahim ya zo ya tadda masallacin nan a gine, sai Allah ya ce mai Ibrahim shi ma ya ƙara ɗaukaka ginin. Ya ce rabbi inni askantu min zurriyati biwadin.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Ya ce rabbana ya Allah inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in. Ya ce Allah na zannar da zuri'ata a wani fako inda babu shifka, inda baitikal muharram. Ashe tun lokacin masallacin nan. Ya ce wurin masallacin nan naka mai alfarma. Dan mi ya kawo su?
ربنا ليقيموا الصلاة.
Ya ce Allah na kawo su ne don su tsaye da sallah. Sannan fa ba qawaidi. Kace cikin shi aka ga sallah, ciki aka ga raka'a, kace cikin shi komai yake. Ga Ibrahim aka ce li yuqimu salata. Kuma duk inda zaka ga sallah an baka asamin as-salata yake zowa, duk inda zaka gan shi zai zo da ma'arifa. Al-ma'rifatu tadullu ala shay'in ma'rufin. Ma'arifa tana nuni akan sanannen abu wanda tun kan Annabi Muhammad ya zo dama sallah tana nan. In baka ga ma'arifa ba zaka ga kafin damiri, shi kuma damiri ka sani in ka san nahu wazani ne na matsayin ma'arifa. In baka ga as-salata an ga alif da lam ba, to za a ce salatihim ko salataka ko wani abu mai kama da damiri ko salatihi, shi ko matsayin ma'arifa yake. Don haka ita sallah ka gane ba ƙawa'idi ya kawo ta ba. Yanzu zan tambaye ka, Sai ka ce a batta yanzu, sai ka ce mai ƙawa'idi ko mai Buhari ko mai Muslim shi ya kawo ƙa'idojin sallah. To radda ya ɗauko littafi haka ya ce bari in rubuta, a daidai lokacin yana sallah shi ko bai sallah? Da shi da babansu kahin ya haihai. Sadda ya ɗauko biro haka ya ce bari ya rubuta ƙa'idojin sallah, daidai lokacin yana sallah? In bai sallah yanzu arne ne zai mana bayanin sallah kenan. In kuma yana sallah shi ina ya ganta? To inda ya ganta nan na gatawo a Ƙur'ani duk annabawa nan suka ga tasu. Ta akwai duk annabawa sun yi sallah. Allah ya lissafa mana annabawa gaba ɗaya sun yi sallah, kuma ya gaya mana. Na'am, bismillah. Wa alaikas salam. Haka kayi tam. Na'am. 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 To yawwa, to alhamdulillah mun fahimce ka. To yan uwa, assalamu alaikum. Farko shawarin da zan ba mu duka, mu dage mu kama karatu. Ilimi baya karewa. Ilimin nan a cikin Alkur'ani sai dai ka yi iyakayinka. Idan yanzu mu a matsayin mu musulmi gabaki ɗaya sai aka samu wani bambancin fahimta, amma duk Alkur'anin nan da Allah ya aiko shi muka riƙe. Ya ce wa maktalabtum fihi min shay'in mi fa hukmuhu ila Allah zalikumullahu rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unibu. Dan haka kamar yadda sallah ta zo, sallar juma'a raka'a biyu, raka'a biyu, sallar asuba raka'a biyu, azhar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, isha'i raka'a huɗu. To idan ka ga mutum ya kawo da bakon abu, to shi za a tambaya aya ya kawo. Wanda ya kawo abu sananne, wanda ya kawo ayoyi birjit a ciki, to sai wani ya kawo wani sabo ba aya, sai a ce mashi to kai ina aya, ina ka samo shi babu aya? To wane yi haƙuri da abun nan tunda babu aya. Aya ita ce abun dogara, ba tsuha ko shekaru ko daɗewa ana yin abu ba. Yanzu daga aka fara shan giya bana shekara nawa? Har yanzu ta zama halak? Duk daɗe wannan tata. To duk tsohon mutum cikin abu, ku dage ya kawo aya, dage ya kawo aya. Daga inda babu aya, magana ko gaban zama ta kai ba. Sannan kuma idan mutum bai fahimci abu ba, ba a zo mai da faɗa ko hayaniya ko ɗacin rai. A'a, a natse ake yin bayani, a tattauna da mutum dalla dalla. Addinin nan ba namu ba ne, duka na Allah ne. Idan ka zo mai da kaushin magana sai ya ki fahimtar ka. Kuma idan aka yi jayayya fa tafshalu, da muka karanta aya, sai a samu rauni, sai a samu rabuwar kai. Saboda haka duk abin da mutum bai gane ba na addini, a hankali ake tattaunawa da shi sai ya gane. Kaga sallah da aka zo aka ce warka'u ma'ar raki'ina, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. To a lokacin da kuka yi ruku'u tare da masu ruku'u, liman da kake bi wajibi ne sai in ya sallame sannan ake sallamewa, saboda tare da shi kake yi. Don haka ‘yan uwa, in dai matsala ta shafi sallah, dagewa za a yi ta karatu, sannan kuma wanda bai gane ba a riƙa mai kyakkyawar fahimta, ana kyakkyawar mu'amala da haka har ya gane. Na'am, akwai wani wanda yake da tambaya? Gafata malam. Na'am. Na'am. To, yawa ya yi tambaya cewa shin mace idan ta samu haihuwa, jinin nan yana zo mata na haihuwa, shin ya halatta ta yi sallah a daidai wannan lokaci ko bai halatta ba sai jini ya ɗauke mata? To, na farko ita sallah, abu ɗaya ke sa a bar sallah sai in mutum bai san inda yake ba. Matuƙar ka san inda kake, ko da baka iya tashi kai ruku'u kai sujada, to za ka riya ta a cikin zuciya. Jini da ke zuba bai hana ibada. Tunda Allah ya yi bayanai daban-daban, ka duba Maryam, haihuwa ta radda ta taso ga jinin haihuwar jikinta, amma aka ce fa in ma tarayinna min al-bashar.
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما.
Ya isa, azumi take. Fa inni nazartu lirrahmani mi sauman, azumi take daga haihuwa take, jinin haihuwar na zuba.
Rahaihuwai take azumi. Saurara. Don haka idan tana da ƙarhi da lahiyar da tana iya yin azumi ma tana iya yin shi. Amma idan ba ta da ƙarhi da lahiya, tunda shi azumi Allah ya ce ana ɗaga ƙafa, matai ana iya ɗaga mata ƙafa ta lissafa bayan azumi ta maida, tana iya aje azumi. Amma ita sallah wajibi ne ko ga jinin haihuwai sai ta yi sallah, in ji Ƙur'ani. Kai ma yanzu da ke tsagiya, ita matar taka bata hana ka sallah ba, ga jinin na zuba. Ga mai gyambo, ga mayaka a hilin yaƙi. Allah ya ce in an zo ana yaƙin ma sallah a yi ta. Abinda Allah ya hana in mace na jini saduwa da ita, wannan Allah ya hana. Wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa mi azan, jinin nan kazanta ne, ba a saduwa da mace in tana haila. Fa atazilun nisaa fil mahidi, ku ƙaurace ma mata a wurin hailan nan, wala taqrabuhunna, kak ku kusance su, hatta ya dahurna, sai in sun tsarkaka. Fa idza tataharna, in sun yi tsarki, fa atuhunna min haisu amarakumullahu, ku je masa ta inda Allah ya umarce. To wani zai iya cewa to ana iya yin sallah to babu tsarki, tunda Allah ya ce he in sun tsarkaka. Mutum biyu Allah ya bashi dama ya sallah ba tsarki, kun gansu nan guda biyu. Na farko wanda yake kan tafiya, wa in kuntum marda.
وإن كنتم مرضى على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه.
Madalla. Allah ce wa in kuntum marda, idan baku da lafiya, mutum biyu ne da Allah ya yarda ya sallah da najasa ko bai tsarki ba. Wa in kuntum marda, in kun kasance baku da lafiya, aw ala safarin, ko kuna kan tafiya. A'a. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi, ga ku kan tafiya kuma ɗayan ku ya je yayi ba haya. Aw lamastum nisaa, ko kuma ɗayan ku yana tafiya da iyalin shi, ya ma yi amfani da iyalin shi, kuma gashi falam tajidu ma an ba ku samu ruwa ba. To fatayammamu sa'idan tayyiban, sai ku taimama da wuri mai kyau. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum min, ku shafi huska, ku shafi hannu, sai ku yi sallah ta yi. Ko kuma mutum mara lafiya ne, misali idan mutum bai da lafiya, ƙafa ce ake so a wanke a alwala, sai aka ce ga bandeji jikinta, zai yi a sa mata ruwa? Hannu ne a wanke ko huska? To farko in za a yi alwala, mine ne ake fara yi a Ƙur'ani? A'a, kahin a zo huska akwai abin da ake fara yi. Za a fara zowa a yi tsarki. To abin da za a yi matsarkin yana can an sa bandeji an naɗe shi. A yi tsarkin sai ta zo ta taimama, ba ta da lahiya ai. Wa in kuntum marada, da kaga jini ba lahiya bace. Duk inda kaga jini ya hito, ka'idar jini cikin jiki yake na yau. Kana gani ne waje ka ce ma mutum ya jiki, ko shakka ka kai. To wa in kuntum marada, in baku da lafiya ku yi taimama. Dan haka matan nan da jinin ta ke zuba, kai ma yanzu ga ka da gyambo amma bandeji, ga kuhan jini, ga ka kana sallah, ga tsagiya jini na zuba kana sallah. To kuma mutanen garin Kutama, ga wata aya muna bin ku guda ɗaya daga nan, in ba ku gano ta bare da muka dawo muna bin ku. In Allah ya sa mun mutu, in ƴaƴanmu sun zo ku kawo masu. Ayar da ta ce in mace tana al'ada kada ta yi sallah, muna neman aya. Aya wadda ta ce in mace na al'ada kada ta yi sallah, wallahi al'azimi in kuka kawo man zan yadda. Muna bin ku aya wadda ta ce haka nan. Aya. Wala Abdulmumini. Wala Abdulmumini ya ce to yana da dai bayani. To mun biyo ku bashin wannan aya daga nan har Allah ya maido mu. In Allah ya sa mun mutu ku kawo ma ƴaƴanmu. To in ba aya ƴan uwa, duk addinin da ba aya ba mun shi. Sai da aya, saboda annabi ma aya aka aiko mashi. Shi annabi, na'am. Bismillah. Bismillah akramakallah. To bismillah. Na'am. Na'am. Na'am.
Madalla, ita ce ayar da muka karanta, ya ce wala junuban illa mi.
ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Allah ya ce idan mutum na janaba kakku yadda ku yi sallah hatta tagtasilu, sai in kun yi wanka. Yanzu nan in na ce maka bari in yi wanka in hito. Alal misali, ku saurare ni. Ka yi bako, ka kawo mai ƙuryar hura, ka aza hwaihwai sama, ka aje ludde, sai ka shiga gida ka ce mai bismillah. In ka shiga gida mi zai yi shi? Bismillah dai ka ce. Budawa zai, ya luma ludde, ya nemo dawo. Ka ce mai ya nutsa ludde ya nemo dawo, yayayi ya gano hankalin shi ko? To Allah ya ce ma yi wanka. Wanka fa, duk taron nan namu kowa ya san wanka. Da na ce je kai wanka, ka san mene ne wanka. Kamar yadda yanzu a ka'ida ta hankalinka, in na ce ma tuwo na ci, ba he na ce ma na ci miya ba, ka san hada miya na ci, ko he na ce na ci tuwo na ci miya. Saboda haka, to wai da mi ake wanka? Yana da kyau a tambaya kuma da mi ake wanka. Da aka ce wanka, mi aka ce da mi ake wanka? Izi gushi kumun nu'asa.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به.
Ya isa. Izi gushi kumun nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyudahhirakum bihi. Ruwan ake ɗiba a je a yi wanka. To ruwa mai kyau ko mara kyau? Wa anzalna minas sama'i.
وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Asalin ruwan Allah da ya zo daga sama tsarkakakke ne, sai dai in wani abu na najasa ya shige shi ba za a yi da shi ba, sai dai ruwa lafiyayyu da su ake wanka. Don haka malam, ruwa ake ɗiba masu kyau sai a je a yi wanka. Wanka kawai, wanka ake yi. Ai ina fata dai an gane wanka. Ta. Assalamu alaikum. Ku saurara kaɗan. Yanzu idan aka ɗauko hadisai, misali, aka ɗauko Buhari, aka ɗauko Muslim, ku saurara, aka ɗauko Bugiyatu Kulli Muslim, idan muka zo nan muka aje su, muka yi ta karanta su ba a sa ruwa ba, wankan zai yiwu? A zo dai a yi ta karanta hadisan nan hagari yawa amma ba ruwa, wankan zai yiwu? To dama Qur'ani ya ce ma ka yi wanka kuma da ruwa. Da an kawo ruwan ba a kawo hadisan ba aka ce je kai wanka. Wanka ya tabbata, an gama. Don haka wanka aka ce a yi, kuma wankan da mi? Da ruwa, ruwan waɗanne iri? Masu kyau. An gama wanka. Shi hadisi ko zaka shekara karanta shi bai wankan. Ruwan da Allah ya ce ai wankan da shi, shi ke wankan. Akwai wani mai tambaya? Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna duba mana awoyi? Na'am. Ta, bismillah. Na'am. Kasru ko me? Na'am. Gaskiya ne. To, ‘yan uwa, ya yi tambaya mai ma'ana. Magana akan kasuru, ‘yan uwa, akwai kasuru da Allah ya ce a yi, akwai kuma wadda mutane suka tsara. Wa idza darabtum fil ardi.
وإذا ضربتم بالأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة.
Akan wani sharaɗi?
إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
Domin innal kafirina
إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Ka ji, ka ji da kyau, wata iyaha udhunun wa'iya. Yace wa idza darabtum fil ardi, idan za ku yi tafiya a bayan ƙasa, falaisa alaikum junahun, babu laihi a kanku, an taqsuru min as-sala, ku rage sallah, amma da sharaɗin in khiftum an yaftinakum allazina kafaru, idan kun ji tsoron kafirai su fitine ku. Hanya ce kake bi kana tsoron akwai arna ko akwai barayi wanda za su cuce ka, to babu laihi an taqsuru min as-sala, ku taƙaita sallah. Misali, maimakon ka karanta Fatiha ka jawo wata dogo sura, i sauri suran ma kai sauri sauri ka karanta, ko Fatiha ce ta samu kai sallah ka wuce. Shine ku takaita sallah, ku rage ta.
To sai ta kai ga ko sabkowa kai ka san wurin nan akwai arna ko barayi, sai Allah ce fa in khiftum.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا.
To fa in khiftum, in kun ji tsoro fa abun ya kai gaya, to farijalan ku yi sallar kan kafafuwanku. Kana cikin tahiyye, riya sallah a cikin zuciyarka, ka riya ga kanan kana ruku'u, ga kanan kana sujada, kawai a zuciyarka Allah ya ansa. Aw rukubanan, ko kuna bisa abun hawa, doki ne ko jaki ko raƙumi ko mota ko jirgi, kaga sallar za ta wuce, to i ƙoƙari kai sallar. Kai yan uwa, ko ba Qur'ani kake karanta ba, dan Allah je ka diba ko hadisi ko fiqhu. Nan aka dari ma ya ce wala yahillu ta'khiris salati li adami daharati, ya ce bai halatta jinkirin sallah dan rishin tsarki. Shi ma haka ya ce, ya ce kai wanda ya zo zai yi sallah sai ya zama bai samu ruwa ba, wa khafa kurujul waqati salla bi najasatihi. Yace salla uryanukum. Ai ba a san yawan shiga wurin ne sai ya ki shigowa. Shi ka san da ka ake kawo shi, da ka muke kawo shi. Algafarta malam, mu to mu aje sauran tambaya biyar sai mu yi addu'a. Wane ɓangare ne? Yawwa, an ba shi ɓangaren ƙasarun da Allah ya ce a yi kenan ko? To saura ta mutane. Ita kuma ta mutane, mutum zaka ga yana tahiya, yana da damar da zai tsaya ya sallai tun daga gida, wani ma mota shi ce, wani mota haya ce, yana da dama ya ce a yi sallah tun daga gida ma kawai zai ce to ya ɗauki ƙasaru, wai ta hilada. Idan ka zo bisa hanya kawai sai kaga kun yi fakin. Kuma ƙasarun iri-iri ce. Akwai wata jam'u suri da ake yi, shi kuma sai an ga hadari. Idan aka ga hadari aka zo aka yi sallan magariba, aka ce ko ana duhu ko ana hadari, to sai lada ya tashi ya maƙe murya cikin masallaci, Allahu akbar, Allahu akbar, sai a yi sallah a isha'in kuma ba ta yi ba, lokacin ba bai ba. Idan kuma kuna cikin tahiya lokacin azhar ya, sai a ce a'a, akwai wani jam'i da ake yi, wata ƙasar da ake yi, ita ku bari sai ƙarhe 3, azhar ta wuce la'asar ba ta yi ba, sai ku haɗu sai ku yi duka biyun a ƙarhe 3. Yana nan shi ma rubuce, amma ba ƙur'ani ba. To ita kuma takaicewar da Allah yake magana sai in akwai tsoro na ko barayi ko wasu ‘yan fashi ko kuma wasu kafirai da za su fitine ku, dan ya ce in khiftum ay yaftinakum allazina kafaru, in kuna jin tsoron kafirai su fitine ku. Amma lahiyar ka kalau ka rage sallah, wannan babu shi fa a Qur'ani, ba a samu shi har abada. Don haka za mu ansa tambayoyi guda biyar nan gaba saboda tafiyar mu da nisa. Wa alaikas salam. To bismillah, tambaya ta ɗaya kenan cikin ta biyar da muke so daga ita za mu rufe. Ci gaba. Gaskiya ne. To abin da Allah ya ce idan an zo yin sallah, faqra'u ma tayassara.
فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Aka ce ku karanta abin da ya sauƙaƙa na Alƙur'ani. Saboda haka zaka karanta. Ya ce wai menene hukuncin wanda in ya zo sallah ya zanna haka sai ya riƙa karanta tahiya? Eh? O, wanda bai karanta tahiya sai ayar Ƙur'ani, na gane. Me hukuncin wanda in ya zo zaman tsakiyar nan bai karanta tahiya sai dai ya karanta wasu ayoyi na Qur'ani? Wala qad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب.
Allah ce wala qad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin. Allah ce haƙiƙa mu muka halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyamin, cikin kwana 6. Yace amma wama masana min lugube, gajiya bata shahe mu ba. Allah la ta'khudhuhu sinatun.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Bacci bai taba kama Allah ba, gengedi bai taba kama shi ba, balle bacci. To wanda ya zo ya ce attahiyatu lillahi, ya ce Allah ina kwana ina gajiya. Shi kuma ku ne aka ce ku gaida junanku, wa idza huyitum.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
Ku ne Allah ya ce ku gaida junanku, in haɗu da kai in ce ina kwana ina gajiya ya aiki, kai ma ka haɗu da ni. Dalilin me aka ce mu riƙa tambaya kwana da gajiya? Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabadin.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Saboda mutum an halicce shi cikin wahala, kai nan kai nan, shi yasa an halicce ka a wahalce, duk kuɗinka duk wadatarka, aka ce waje alna naumakum.
وجعلنا نومكم سباتا.
Baccin ku hutu ne, da kaji an ce mutum na hutawa gajiya yi. To shi kuma Allah bai gaji ba, ka zo ka ce attahiyatu lillahi, Allah an kwana lahiya. To yaya? To sauran tambaya nawa? Saura tambaya huɗu, an yi ɗaya. Bismillah malam. Na'am, ina jin ka sosai. Gaskiya ne, ya yi magana mai kyau. Mu ba mu goyon irin bayan irin haka. Ya ce malam, kamar idan ana wa'azi, wasu daga bayan fage sai su riƙa kafirta mutum. Kamar misali, kaga yanzu ana wa'azi, to ku da kuke sauraron wa'azi, da Annabi Musa ya roƙi Allah ya bashi ɗan uwa Haruna, dan mi ya roƙi a bashi shi? Wa akhi Harunu.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي ردا يصدقني.
Kaji caye Allah ba ni ɗan uwana, huwa afsahu minni lisanan, ya hini fasaha ɓangaren harshe. Huwa afsahu minni lisanan, ya ce fa arsilhu ma'i. Musa ya ce ka Allah ka aike ni tare da ɗan uwan nan nawa Haruna, domin in na je yusaddiqini, ya riƙa gaskata ni. Saboda haka in aka faɗi maganar ta da burge ku, ku da kuke saurare, sai dai ku ce gaskiya ne, iyaka ku nan. Amma ƙarshen ta kai kana gefe kana ai kafiri ne wannan, in aka ware maku hili da shi kuma kila ka sha wuya. Amma kana gefe ka iya kafiri ne wannan, ai kaza, ai ba zai fahimta ba. Ai duk zahi irin na Annabi Musa, aka ce in ka je wurin Fir'auna, faqula lahu
فقولا له قولا لينا.
Ku gaya masu magana mai laushi. Kuma wurin nan ba wanda ya yarda da Qur'ani ne kawai ya zo wurin nan ba, akwai wani wanda shi bai fahimci haka nan ba, yana karanta Qur'ani, yana karanta hadisi, yana karanta fiqhu. To mi Allah ya ce idan wani ya makwabce kawai, ina hadun minal mushrikin?
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله.
Ya isa. Idan wani ya zo wanda bai fahimta ba ya zo kusa da kai, fa ajirhu, ka saurara mashi, hatta yasma kalam Allah, shine ka saurare shi, ka jinkirta mashi, ka jira shi, hatta yasma kalam Allah, har ya ji magana Allah. Amma ka koma ge kana ce mai arne ne, ina zai fahimce ka? Saboda haka abin da ya faɗi wannan gaskiya ne. Allah shi taimake mu. Ta tambaya biyu ce kai? To an ji wannan amsa? Sauran magana nawa? Sauran tambayoyi uku saboda tafiyar da ke gabanmu. Ya ce wai a ƙur'ani ina zuwa. Na'am. Ai ka gaura abu da ka ce nahau, saurara ka ji, ba rabon gado cikin nahau, ba sallah cikin shi, ba zakka, ba azumi cikin nahau. Kaka gauraya magana. Yawwa, to hidda nahau, yi tambaya kai cikin sauran. Yawwa, fiqihu, sai ne sai hadisi. Ya ce wa inna minhum lafariqan
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Allah ce wa inna lalle minhum, daga cikin mutane da fariƙan akwai wasu jama'a, yalwuna alsinatahum bil kitabi, suna launa harshen su, su murɗa shi su yi magana bil kitabi, da littahi, cikin littahi, litahsibuhu min al kitabi, sai kai Qur'ani, sai kai tsammani cikin Qur'ani ne. Allah ce wa ma huwa min al kitabi, ba cikin Qur'ani yake ba. Wa yaquluna huwa min indillah, sai kaji suna cewa daga Allah ne, kuma wa ma huwa min indillah, ba daga Allah ba ne. Wa yaquluna ala Allahi kaziba, za su riƙa faɗin ƙarya, wa hum ya'lamuna, sun san ƙarya. Gafarta malam, kamar yadda kai man tambaya, cikin Qur'ani akwai aya fiqhu ko ƙwara ɗaya? Don Allah kai haƙuri, ba kai aka tambaya ba. Akwai fiqhu cikin Qur'ani ko ƙwara ɗaya? Akwai hadisin Abu Hurairah cikin Qur'ani ko ƙwara ɗaya? To sai Allah ce suna faɗin abun dan he kai zaton cikin Qur'ani ne, kuma ba cikin Qur'anin ba ne.
A Qur'ani akwai inda aka hana karanta hadisi? Fa bi ayi hadisin ba'da Allah.
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Allah ce ku yanzu musulmai, fa bi ayi hadisin ba'da Allah, yanzu wani hadisi ne za ku yarda da shi bayan Allah, wa ayatihi, da ayoyin Allah, yu'minuna, za ku yi imani da su? Yanzu bayan Qur'ani wani hadisi ne za ku yarda da shi? Allah ne tambaya yi. Akwai shiga fata mana? Sai Allah ce fa wailun mi.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله.
Ya isa. Allah ce fa wailun kalimatu azabin aw qila wadin fi jahannama. Azaba ta tabbata lillazina, ga waɗanda yaktubuna alkitaba, yaktubuna huna fi'lun mudari'un marfu'un bi subutin nuni. Aka ce azaba ta tabbata ga waɗanda yaktubuna alkitaba, suke rubuta littafi, bi aidihim, da hannuwansu suke rubutawa, sun mai kuluna haza min indillah, sai su ce wannan daga Allah ne, liyashtaru bihi samanan qalilan, dan je aje a saida a samo kuɗi. Allah gafarta mala, hadisan nan daga Allah ne ko ba daga Allah ba ne? Allah gafarta mala, ba daga Allah ba ne. Fiqhu daga Allah ne ko ba daga Allah ba ne? To duk abin da ba daga Allah yake ba, ba addini da shi. To sauran tambaya nawa? Ina jin ka. To bari mu an samu waɗannan, kai kayi tambayoyi da ya haƙuri. To ina jin ka. Na'am. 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 A'a, saurara, ku saurara kan wanda ya mana magana. Malam, akwai suratul Isra'i a Qur'ani ko? Akwai suratul Isra'i a Qur'ani. Kan izu nawa take? Kan izu nawa take? Yi haƙuri, ai za mu yi magana da kai. Ilimin ka bai kai nan ba ko? Suratul Isra'i izifi 32. To akwai suratul Mi'raji ko babu? Ba ruwanku. Akwai suratul Mi'raji? Kana ji malam? Sallar da aka ce an tahi sama, an je can an sota, ka gane? Ba a yi abun ba, annabi bai je can sama ya je ya an so sallah ba. Wanda ya aiko ka ce ya zo ya faɗi surar da aka yi abun. Ce ka an sallame ka. Akwai wani mai tambaya? Sauran tambaya ɗaya to. Bismillah. Ta bari mu ansa tambayar wancan yaron da Allah, daga nan shikenan. Na'am. Na'am. Ai mun yi magana ita tahiya, mun yi bayanin ta, babu ita. To istighfari da salatin annabi shikenan, mu yi haƙuri. Ta. To, na gane to, bismillah. Ta, bismillah. Na'am, akram kallah, bismillah. Na'am. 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 Akwai. Subhanallazi asra mi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Innahu To ‘yan uwa mu na tsoho mai do hankalinmu, maganar da yaron nan ya ɗazu na magana suratul Isra'i, akwai ta a cikin Alƙur'ani kan izifi 32. To amma babu suratul Mi'raji a Ƙur'ani. Don haka annabi ya je Isra'i, shine an tahi da shi daga masallaci na Makka zuwa Masjidil Aqsa, shine masallaci mafi nisa, masallacin Baitul Muqaddas. Linuriyahu min ayatina, Allah ce mun je da shi ne don mu nuna mashi ayoyinmu. To kaga wannan ayar Isra'i kenan. Amma maganar Mi'raji sai aka ce ya taka ya hau sama. Da ya hau sama sai ya je tadda Allah can, sai aka bashi sallah raka'a 50. Da ya zo dawowa bisa hanya sai Annabi Musa ya ce mashi, nawa aka baka?
Ya ce 50, sallah 50, eh, sallah lokaci 50, ba raka'a 50 ba, lokaci 50, kamar azhar, la'asar, magariba, isha'i, raka'o'in nan sai aka bashi guda 50. Annabi Musa ce nawa aka baka? Ya ce 50. Ya ce koma, mutanen ka ba za su iya ba, an ba bani Isra'ila ma ba su yi ba. Ya koma ya aka rage biyar, aka yi ta rage biyar biyar har ya zama sauran biyar, an rage 45. Ya zo aka ce Annabi Musa ce koma, ya ce gaskiya na ji kunya, na ta zuwa ina dawowa kunya ta dame ni, da haka yanzu ni ba zan iya komawa ba. Da haka sai aka ce to ya zo. To kada ka mance da ya zo tahiya tare da Jibrilun, an ce ya tadda Annabi Musa a nan sama ya mashi sun yi sallah tare da shi, ya masu jam'i. To zai je an so sallah, ya aka ya tsaya ya sallah? Aka ce za a je a an so ta. Kuma su malaman suka ce mana ikira ita ce harko wajen safkarwa. To gashi cikin suratu Iqra kuma Allah ya ce ara aital ladhi yanha abdan idza salla. Su malaman sun ce harko Iqra ce aka fara sauka, kuma ga sallah cikin ta. Ya aka yi aka taka aka tahi an so sallah? Saboda haka shi Annabi Muhammadu dan gadon sallah ne, gadon ta wurin Annabi Ibrahima da sauran annabawa duk da suka wuce. Shi yasa aka ce mashi wa tilka hujjatuna ataina hami ɗaya bayan ɗaya.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Gaba.
نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Ci gaba.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Ya ce.
كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل.
Gaba.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Da Allah lissafa mana sallar su.
وكذلك نجزي المحسنين.
Ƙara man wani.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Dukkan su ya suka yi?
كل من الصالحين.
Akwai Isma'ila.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
وكلا.
وكلا فضلنا على العالمين.
Ƙara samun can wajen muhalli shahid, ula'ika allazina hadallahu, gaba.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي.
Kaf annabawan nan da Allah ya gama lissafa mana, sai Allah ya ce ula'ika allazina hadallahu, su waɗancan annabawan su ne Allah ya shiryar. Kai annabi, fabi hudahum, da irin shiriyar su ce ikita di za ka yi koyi. Tun daga duniya take sallah, daga sadda Annabi Ibrahim ya yi ta ɗin nan, shi roƙo ya ce Allah gwada man yadda ake yi. Ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'id min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya ce rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka. Sai ya ce mi?
وأرنا مناسكنا وتب علينا.
Ya ce wa arina manasikana, gwada min ayyukan ibada ta yadda zan yi su. Allah ya gwada ma Annabi Ibrahim, sai Allah ya ce to kai Annabi Muhammadu, yadda Ibrahim ya haka za ka yi. To ina so in gaya muku matsayinmu. Mu da kuka gan mu nan, sallah azhar raka'a biyu muke, raka'a huɗu muke, la'asar raka'a huɗu muke yi, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu, asuba da juma'a raka'a biyu muke yi. Ya al'umma, ku nan wurin yaya kuke yi? Haka kuke yi? To mu ma haka muke yi. Don haka ta nan ɓangaren da mu da ku babu matsala, abu iri ɗaya muke yi. Sauran hadisi kawai shine da aka ce na annabi ne, ina Buhari ya taɓa ganin annabi? Amma nan ba mu da matsala da ku, iri ɗaya muke yi, ba mu kawo sabuwar magana ba a nan. Sallan mu iri ɗaya da ku, babu bambanci. Duk abun da ba a yi bambanci ba, sai na ce hwari ka ce ja, sannan ake muƙabala. Amma in na ce hwari kai ma ka ce hwari, shikenan ba muƙabala, mun yarda da juna. Don haka mutanen garin Kutama, ba mu da matsala da ku ɓangaren sallah, iri ɗaya muke yi da ku. Ita sallah kuma ƙagatta aka yi tun harko al'umma, mutum da aka halice shi hannun shi biyu, ƙafar shi biyu, idanuwan shi biyu ko? To sai Allah ya gaya mana ita ma sallah halitta ce, tun da aka yi ta ba a canza ta. In ka ga mutum da ido ɗaya matsala ya samu, da ka ga mutum da ƙafa ɗaya matsala ya samu, sai Allah ya ce ita sallar nan fitratan lahi lati.
فطرة الله.
Kai fara da addini fa aqim wajhaka lid-dini
وأقم وجهك للدين.
Lid-dini hanifa.
وأقم وجهك للدين حنيفا.
Waƙafi 10.
فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله.
Addinin wa?
ذلك الدين القيم.
Ya isa, ka ji addinin. Sai Allah ya ce ita sallan nan halitta ce fitratan fa aqim.
Wajhaka lid-dini hanifan, ka tsaye da huska ga addinin nan lafiyayye wanda bai da matsala. Yace fidratallahi, kage ne na Allah, allati fataran nasu alaiha, wanda aka kage mutane akai. An riga yin sallar kan nan aka yi dan adam. Sai da aka yi ta sai aka yi mutane aka dora akai, aka ce kai la tabdila li khalqillah, ita halitta Allah ba a canza ta. Dan haka sallah ba ta canzawa tun da aka yi duniya, yadda kaga ana yin ta haka take. Saboda haka mutanen Kutama ba mu da bambanci ɓangaren sallah da mu da ku. Inda muke da bambanci da ku, hadisi da fiqhu bai cikin addini. Qur'ani shi Allah ya ba Annabi Muhammadu, nan ne bambancin mu. Amma sallah iri ɗaya muke, ba mu da bambanci da ku. Kuma abin da muke ƙara jawo hankalin ku ƴan uwa, dukkan ku wanda ke son lahira shi ta kyau, wajibi ne ya zanna lafiya da makwabtan shi, ya zanna lafiya da abokan kasuwar shi. Kar a same ka da saba alƙawari, kar a same ka da cin bashi. Duk wanda yake riƙe ma mutane kuɗi ya ƙi biyan su bashi, wallahi azimi Allah ya mai alƙawarin rashin zaman lafiya tun duniya. In ka san ana bin ka haƙƙin wani, ɗauki ka bashi. Duk inda ka ji labarin wani da wani sun yi saɓani, je ka sasanta su. Kar a same ka annamimi ka ce kai ka ƙyale shi, in ni ya isa min wannan renin, ba a haka nan. Duk inda ka ji wani saɓani, shiga gaba ta sasanci, kar a ji labarin ka kulla ka haɗa wani da wani. Wannan shine musulunci. Allah ya hore maka, ka taimaki na kusa da kai waɗanda ba su da su, shine musulunci. Kada kai kwance gidanka an ci an ƙoshi, ga safi abinci ga kuɗi aljihunka, kuma ka san makwabcinka ya kwana cikin hali, fita ka je ka taimake shi, shine musulunci. Lahira baka iya ba mutum komi, nan kake bashi, lahira Allah ya baka. Yi ƙoƙari ka bashi. In baka ba da ba, da ka mutu ya zama na gado, kasawa za a yi kawai, magana ta ƙare. Yanzu duk abin da ka mallaka, matanka sun yi lissahe shi, suna nan sun tada lissahi da calculator. Akwai gidan unguwa kaza, akwai kaza, to ko banza yaya ta samu kaza, ƴaƴanta maza nawa. Ai shi yasa da ka fara neman aure duk kirkin ka wurin mace ya ƙare. Wa alaikum salam. To sai dai kuma gashi mun yi alkawari muka ce daga wannan shikenan, amma na to an yi haƙuri. Bismillah. Madalla, ka yi tambaya mai kyau. Ka yi tambaya mai kyau. Allah ya faɗi mushrikai, bari mu faɗe su. Bari mu ji Allah ya gaya mana su wane ne mushrikai. Munibina ilaihi.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Su waye mushrikan ne?
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا.
Kullu
كل حزب بما لديهم فرحون.
Zakara da tone-tone ya tono wuka. To ku saurara mana jama'a, a saurara kaɗan. Wannan tambayar tashi tana da ma'ana. Allah ya ce munibina ilaihi, ku zama masu mai da lamari ga Allah. Wattaquhu, ku ji tsoron Allah. Wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Sai Allah ya ce wala takunu minal mushrikin, kar ku zama daga cikin mushrikai. Su waye mushrikai? Sai Allah ya ce minal ladzina farraqu dinahum, su ne waɗanda suka rarraba addinin su, wa kanu shiya'an, suka zama ƙungiyoyi. Sai Allah ce kullu hizbin bima ladayhim farihuna. Yace Allah ya ce kuma kowa da ƙungiyar shi yake alfahari, duk wanda ba ƙungiyar shi kake ba sai ya ce ma kai kafiri ne. To wannan shine asalin shirka, mutane su daddatsa addini su mai da shi guntu guntu. To amma ya al'umma, addini bai gaya mana wane bai bin wane sallah ba. In dai mutum na sallah to ku yi sallah tare, in ji Qur'ani. Amma magana a ce wane bai bin wane sallah, shi mutumin fasar da kuke sallah tare ba wa shi ka ba sallah shi ya kai ma Allah ba, ba sallar ka ba shi kace an shi wane kai ma Allah ba. Kuma Allah bai ce wai in kuka zo sallah da shi, shi yana da laifi wai za a ki ansa sallah ka a ebo zunubin ka, zunubin shi a sa maka ba. A'a, wa an laysa lil insani.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Allah ce mutum bai da komi sai abun da yayi da kanshi. Idan kuka zo kuka yi ruku'u kai da liman, sai kunama ta halbi liman, ka ji zahin kai? To yanzu misali idan kuka haɗu da mutum nan daidai gidan mutum ɗaya, kun zo tsayawa sallah nan gidan masallacin nan na Alarama Salisu, da kun zo za ku yi sallah a cikin mota, wanda ya hiku riga kuke diba. Eh, sai ce Alhaji bismillah. Ko bai je maka ba, kawai da ka gashi da riga ka ce Alhaji bismillah. Gaya man tsakanin ka da Allah, ran nan ɗakin waye kwana? Baka sani ba. Ina ya kwana ka sani? Ran nan ina zai kwana ka sani? Lambobin wayar shi da wadawa ke jikin lambai.
Ka sani? To saboda haka ita sallah, wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid. Ku tsaye da fuskar kurin kowane masallaci, don haka kowane masallaci musulmi zai je ya sallah. Raba kai ne ai ta rarraba masallacin nan, ka ce ma wannan mushriki, wane ce ma mushriki. Ku haɗu wuri guda ku yi sallah, nan za ku riƙa fahimtar juna. Abinda baka gane ba he ka gane da shi, abinda ya gane gane da kai. Kar mu yadda da raba kan nan, ba zai taimake mu ba. Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu, ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, me ya ce gaba? Wala tafarraqu, kakkura raba. Saboda haka Allah bai hana wani bi wani sallah ba. Sannan kuma shirka da kayi ƙungiya a wurin Allah kai mushriki ne. Ta Allah shi taimake mu. To mu yi istighfari salatin annabi. Muna fata Allah ya ƙara mana taimako, Allah ya fi mana dukkanin kurakuran mu, Allah ka sa aljannar firdausi ta zama koma a wurin mu. Wannan gari na Kutama Allah ya ƙaro masa albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gari. Malaman garin nan Allah ka ƙara musu haɗin kai, masu mulkin garin nan Allah ka ƙara musu adalci, mawadatan garin nan Allah ka ƙara musu taimako ga na ƙasa da su, yaran garin nan Allah ka ƙara musu tarbiyya.